Mahaifinmu ne ya watsi da mu, ya ce baya buƙatar mu, shi yasa nake sai da lemo akan hanya. Faith, matashiyar budurwa 'yar Najeriya wacce take sai da lemo a tituna domin su samu su ci abinci tare da taimakon mahaifiyarta wacce ba ta da miji. Yarinya 'yar shekara 15 ta fallasa labarinta ne mai matuƙar ban tausayi, inda ta ce mahaifin nata ne ya yi watsi da su kuma ya ce baya buƙatar su. Kamar yadda kuke gani dai, da kun ga yarinyar nan kun san bata fi shekara 15 ɗin ba. Shi kuma mahaifin nata shine ya sanarwa da mahaifiyar tasu cewa su je baya buƙatar su, su je su shiga duk inda za su shiga ma domin su nemi kuɗi don su ciyar da kansu. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun irin waɗannan matsalolin ba daga wajen mazaje. Za ka ga namiji ya zo ya auri mace, da zarar sun fara samun 'ya'ya sai ka ga ya rabu da ita. Akwai wanda na sani ni kaina a cikin mazaje waɗanda suka yi hakan. Tiryan tiryan suka yi aure da shi da matar tasa. Idan kuka ga yacce suke soyayya ba za ku ce za su taɓa rabuwa ba. Amma kwatsam bayan ta sanar masa da cewa ta samu juna biyu, ya murtake fuska ya wani canja, sannan ya nuna cewa sam shi baya so. Ya nuna mata cewa baya son ɗan da za ta haifa domin shi ba haka yake buƙata ba. Ya buƙaci cewa ta zubar da cikin su ci gaba da zama a haka, inda ita kuma matar ta ce ai auren sunna muke yi domin mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba zan zubar da cikin ba sai dai in ka sake ni. Haka kuwa aka yi, ya ce to sai dai in in sake ki, in dai har sai kin haifar min ɗa ne a cikin gidan nawa. Bayan 'yan kwanaki ya rubuta mata takardar saki, yanzu haka tana gida a zaune. To duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa akan mazaje, wasu su nuna cewa ba sa buƙatar matayen nasu bayan sun samu juna biyu, wasu kuma su nuna cewa ma ba ma sa buƙatar su gabaki ɗaya idan sun ja wasu lokuta ko kuma sun ga shekarunsu sun ja. Sai ka ga da zarar ya ga ya fara samun kuɗi fiye da da, sai ya je ya ɗauko yarinya santaleliya wacce zai ci gaba da rayuwa da ita. Ita kuma waccan wacce aka yi auren tun farko ta zama goggo, ba ruwan shi da ita. Ƙarshe ma sai dai ya dinga neman hanyar da zai yi domin ya sake ta. To duk labarin da ya kusan haka ne da ita wannan budurwa 'yar shekara 15 da kuke gani mai suna Faith, wanda mahaifin nasu ne ya nuna baya buƙatar su, na haka su je su shiga duk inda za su shiga domin su ciyar da kansu. Bai damu da cewa ko za su rayu ko kuma ba za su rayu ba, shi dai ba ruwan shi. Wani mutumin kirki ne dai ya gana da ita yarinyar tana zaune akan hanya tana sai da lema. Inda ya gana da ita shine har ya ɗauki wayarsa ya mata bidiyo yake tambayar ta, wanda ta bayyana mishi gabaki ɗaya abin da yake faruwa da ita da kuma mahaifiyar tata. Daga ƙarshe dai shi wannan bawan Allah sai ya wallafa wannan bidiyo a shafin TikTok. Kamar yadda Faith ta ce tana tallan lemo ne domin su rayu kuma ta taimaka wa mahaifiyar tata, wacce a halin yanzu ba ta da miji kuma take fafutukan neman na kanta. A yayin da aka tambayi ita Faith ɗin shin ina mahaifinsu yake yanzu, ta ce a yayin yanzu haka mahaifin nasu bata san inda yake ba, amma dai abin ta sani shine ya ce baya buƙatar su da ita da mahaifiyar tata. Sai dai shi wannan wanda yake ɗaukar ta a bidiyo sai ya yi mamakin wani abu guda ɗaya. A yayin da take magana ba tare da damuwa ba, ya taɓa zuciyarsa matuƙar taɓawa. Ya ce to menene dalilin da ya sa nake ganin alamun farin ciki a fuskarki, duk da cewa a halin yanzu ya kamata a ce a cikin damuwa kike? Ta kalle shi sai ta yi murmushi ta ce ina farin ciki ne saboda kawai ina sai da lemu, ba zaman banza nake yi ba. To mutumin da ya tausaya mata sai ya ɗebi kuɗi har 5,000 ya ba wa Faith tare da alƙawarin cewa zai je ya ga mahaifiyar tata. To jama'a, kun ji irin halin da ake ciki. Ya kamata wasu mazan su fahimci wani abu guda ɗaya. Daga lokacin da ka sa ranka cewa za ka yi aure, to ka sa ranka cewa tabbas ga baki ɗaya auren nan ibada ne. Saboda haka za ka tsinkayi abubuwa da dama wanda mace za ta iya maka domin ranka ya ɓaci. Wanda wata ranar ma za ka ji cewa kai ga baki ɗaya ma auren baka buƙatarsa ko da an yi. Yanzu kamar ita wannan budurwar da kake gani, kamar yadda rayuwar nan ta lalace, za a iya nema a ɓata rayuwarta akan kawai a bata kuɗi. Wanda ita kuma bata yadda da hakan ba, ta yadda da ta sai da lemo akan ta yi duk wani abu da zai zamanto ɓatanci ne a gare ta. To wacce ba musulma ba kenan, ina ga mu waɗanda muke da imani. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani. Yanzu na an sauke kayayyaki na sawa na maza da na mata kamar shadda, atamfa, yadi, abaya da kuma sauransu. Za ku iya min magana ta WhatsApp namba na domin siye ko sari. Farashinmu guda ɗaya ne farashin sari. Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Mun gode.